Za mu fara sharhin jaridun na wannan mako da jaridar Le Sahel, wacce ta ruwaito cewa ƙasashen duniya na ci gaba da turo jakadun da za su wakilce su a Jamhuriyar Niger, abinda ke fayyace matsayin diflomasiyar ƙasar a idon duniya. Jaridar ta ce na baya-baya su ne waɗanda a ƙarshen makon jiya suka gabatarwa shugaban ƙasa Muhammad Bazoum takardun kama aiki a yayin wani bikin musamman da aka gudanar a fadarsa, waɗanda suka hada da jakadan Mali da na Girka mai ofishi a Dakar da na Norway mai ofishi a Bamako, sai jakadan Canada shi ma mai ofishi a Bamako. Jaridar Niger Inter Hebdo na cewa kotun hukunta laifukan soja ta sake buɗe zamanta a shari'ar da ake yi wa sojojin da ake zargi da yunkurin juyin mulkin daren 30 wayewar 31 ga watan Maris na 2021, bayan da kotun tsarin mulkin ƙasa ta yi watsi da ƙorafin lauyoyin da ke kare waɗanda ake zargi kan cewa kotun kanta bata halitta ba a bisa wasu hujjojin da suka ce idan aka yi la'akari da su, kotun ba ta da hurumin yin wannan shari'a. Jaridar ta ce mutane akalla 60 da ake zargi ne ke gurfana a wannan shari'a mai cike da cece kuce, inda wasu manyan sojoji suka fara fallasa bayanai masu ƙarfi da ke kwatanta cewa gaskiya ne wasu sojoji sun yi yunkurin kifar da shugaba Issoufou Mahamadou kwanaki 2 kafin ya miƙa ragamar mulki ga Muhammad Bazoum, ko da yake wasu daga cikin waɗanda aka saurara sun musanta wannan zargi. Jaridar Air Info ta ce hukumomin kula da tsafta sun kama kwalayen lemon kwalba sama da 3,000 a kasuwannin jihar Agades bayan da suka kaddamar da bincike a wuraren sayar da kayan abinci da shagunan ababen more rayuwa. Jaridar ta ce a take aka bizne waɗannan dubban kwalaye don kare jama'a daga sayan abubuwan da ka iya zame musu matsala. Domin masana sun bayyana cewa duk abincin da wa'adin amfani da shi ya shuɗe tamkar guba ce. Saboda haka hukumomin da'irar Agades suka umarci jami'an ma'aikatar tsafta su yi abin da ya dace. Mu karkare sharhin da jaridar L'Enquêteur da ke cewa jami'an tsaro sun cafke shugaban jam'iyyar CRPD Sulhu Ibrahim Gado, wanda yanzu haka ke can tsare a cibiyar yaƙi da ta'addanci, wato Cellule Antiterroriste.